أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. وكل من الإسيان تحت تقية، وكل من الإسيان تحت تقية، سوى المصطفى من بينهم بمزية، سوى المصطفى من بينهم بمزية، مرتبة عن أسرة أزلية، مرتبة عن أسرة أزلية، مكانة رسل الله غير كفية، مكانة رسل الله غير كفية، وسيدهم هذا المهب المكرم، وسيدهم هذا المهب المكرم. لآياته منهم أنت كل آية، لآياته منهم أنت كل آية، وحيث انتهوا منه اهتدى ببداية، وحيث انتهوا منه اهتدى ببداية، فأدها بحكم سابق وإناية، فأدها بحكم سابق وإناية، متى رفعت للمجد رايات غاية، متى رفعت للمجد رايات غاية، فما أحد قدامه يتقدم، فما أحد قدامه يتقدم. وكل من الإسيان تحت تقية، سوى المصطفى من بينهم بمزية، مرتبة عن أثرة أزلية، مكانات رسل الله غير كفية، وسيدهم هذا المحب المكرم. لآياته منهم أنت كل آية، وحيث انتهوا منه تدابي بداية، فأدها بحكم سابق وإناية، متى رفعت للمجد رايات غاية، فما أحد قدامه يتقدم. Yace wa kullum kowa a filin alkiyama, kowa ta taƙiyyatin yana ƙarƙashin jin tsoro, bai sanya za a yi da shi ba, minal isyani, saboda saban da yi. Wannan kullum kulliya ce, bai cire kowa ba, kowa yana cikin razani da tsoro, bai sanya za a yi da shi ba. Ya ce a wannan kullum ɗaya za a cire, shi ne ce suwal Mustafa min bainihim, banda zaɓaɓɓe a cikin kullu ɗin, shi kaɗai ne zaɓaɓɓe a cikinsu, duk wanda ba shi ba bai kai shi a gurin Allah ba. Ce suwal Mustafa min bainihim, banda zaɓaɓɓe a cikinsu, sallallahu alaihi wasallama, shine bai yi zunubin da zai tsoronsa ba, shine wanda Allah ya ce masa inna fatahana laka fatahan mubina. Yace inna fatahana, haƙiƙa mun yi buɗe laka a gare ka. Yace buɗin da muka yi ba ce inna fatahana ka ba, inna fatahana laka, haƙiƙa mun yi buɗe laka saboda kai kuma a gare ka.
Wannan buɗin da muka yi fatahan mubinan, buɗi ne mabayyani, ba a rufe muka yi shi ba. Me yasa aka yi buɗin? Su ce li ya gafira lakallahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran aziza. Saboda wannan muke maka buɗin. Li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika. Idan kayi zunubi a baya, to wannan buɗin ya shafe shi. Wa ma ta'akkara, in sai a nan gaba za ka yi, wannan buɗin ya shafe shi, kai baka da zunubi. A baya babu, a nan gaba babu. Zunubi ai shine tuhuma ko? An yi laifi ana tuhuma, yace to a baya ba kai laifi ba, in ma ka yi mun yafe, a nan gaba ba za ka yi ba, in ma za ka yi mun yafe. Dama me ake jin tsoro a lahira? Duk tsoron da ake ji a lahira zunubi ne. To cikin alfarmarsa sai ya ce ga salati. Ubayi dan Ka'ab ya ce ya zan maka salatin? Sai ce duk yanda ka so. Sai ce idan na ma 1/3 lokaci na raba shi uku, na ɗau ɗaya na ma salati yayi? Sai ce yayi, amma da za ka ƙara da yafi. Sai ce to raba biyu, rabi na salati rabi nawa. Sai ce yayi, amma da za ka ƙara da yafi. Sai ce to in baka sulusani, 2/3 na salati ne, ɗaya kuma nawa. Sai ce yayi, amma da za ka ƙara da yafi. Sai ce to gaba ɗaya zan maka salati, dukkan lokacin ne maka salati ne. Wace amsa annabi ya bashi? Sai ce izan, idan ku kai haka abibi Allah zai ma. Na farko tukufa hammaka, duk hammu ɗinka an ɗauke maka shi. Me hammu? Hammu shine abin da ka sa a gaba na rayuwar duniya. Wata damuwa da take taso maka ta rayuwa ita ce hammu. To in ka kama salati, ce to tukufa hammaka, wannan hamman an ɗauke maka. Ba dai rayuwa ba ce, Allah ya ɗauke ta. Duk wata matsalar duniya hammu ce. Yanzu kaza nake, yanzu misali saurayin da bai aure ba, me hammu ɗinsa? Ya ga ya aure. In yi aure me hammu ɗinsa? Ya ɗau nauyin iyalin. Da an ce an samu ƙaruwa, me hammu ɗinsa? Hidimar haihuwa. Duk abin da yake a gabanka shine hammu. Yanzu muna cikin watan Jumadal Ukhra, za mu shiga Rajab, Sha'ban, Ramadan. Duk magidanta yanzu me hammu ɗinsu? Hidimar azumi. Ana gama me hammu ɗinsu? Hidimar sallah. Da an gama me hammu ɗinsu? Babbar sallah. To sai annabi ya ce in ka riƙe salati, wannan hamman an ɗauke maka, za a yi maka. Kaga mai salati ya gama da duniya. To me kuma matsalar lahira? Zunubi. Sai ce wai yughfaru laka dhanbuka. A lahira kuma za a yafe ma zunubi. Kaga an ɗauke ma matsalar duniya, an ɗauke maka matsalar lahira. Shine abin da yake cikin wannan magana da ya ga Ubayy dan Ka'ab. To shi kansa sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Allah ne da kansa ya faɗa masa matsalar lahira baka da ita. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. To da ya ɗauke maka matsalar sai ya ce liyutimma ni'matahu alayka, ya ma haka kuma dan ya cika ni'imarsa akan ka. Wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allah, Ubangiji ya taimake ka nasran azizan, taimako mabuwayin taimako. To shi sa shi a lahira ba shi da wani razini. An ɗauke matsalar lahira, yana raye Allah ya faɗa masa ɗauke maka ita. Ya ce wannan maziya ɗin da Allah ya bashi murattabatin, ta same shi ne wata kan wata, kuma ya same ta ne an usratin azaliya, Tun azal haka Allah ya masa, ba daga baya Allah ya bashi ba, a azal ɗinsa ma shi haka Allah ya yi shi. Ya ce kaga makanatu rusulullahi, kaga matsayin manzannin Allah, annabuwa na annabuwa na manzowa na manzowa ne, matsayansu gairu kafiyatin, ba ɓoyayyen matsayi ba ne. Kajin da Allah yake musu kirari mana, ni'imal abdu, la ilaha illallah. Wanda Allah zai ce wane ni'imal abdu, madalla da bawa na wane. Allah da kansa ya ce madalla, me ya rage kuma? Ni'imal abdu. Wani gurin ya ce innahu kana abdan shakura. Wani gurin ya ce inna wajadnahu sabiran, la ilaha illallah. Wani gurin ya ce wa kana siddiqan nabiyya. Kaga yadda yake musu kirari ba. To sai ce matsayansu ba ɓoyayye ba ne a gurin Allah. Sai ce amma wa sayyiduhum, shugabansu tare da wannan matsayin nasu, hazal muhabbu, wannan masoyin abun so din, ba muhibbu ba. Idan muhibbu ne shine mai soyayya, to muhabbu wanda ake wa soyayya. Yace to shugabansu gaba ɗaya hazal muhabbu, wannan wanda muke wannan soyayya. Sannan al-mukarram, wanda Allah ya karrama shi, ya mashi falala, ya fifita shi, sallallahu alaihi wasallama. Sai ce to kullu ayatin, duk wata mu'jiza ta annabawa, shi yasa ya ce kullu ayatin minhum, duk wata mu'jiza tasu anat, ta kaskastan da kanta li ayatihi, ga mu'jizozinsa. Mu'jizozinsa da suka haɗu da mu'jizozin annabawa da suka haɗu da mu'jizar annabi, sai suka kaskantar da kansu. Ba wata mu'jiza da take iya motsi in akwai mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inda za mu gane wannan, mu'jizozinsu an yi su ne na iya zamaninsu, iya wanda suke nan. Annabi Musa alaihi salam daga sanda ya wafati, mu'jizar sanda ta ƙare. Annabi Isa alaihi salam daga sanda ya wafati, mu'jizar raya matacce da warkar da mara lafiya ta ƙare. Kowane annabi, annabi Dawud alaihi salam, duk ƙwarin ƙarfe in ya riƙe shi kamar ya riƙe leda haka yake koma a gurinsa, shi ma yana yin wafati ta ƙare. Annabi Sulaimanu alaihi salam, sarrafa mala'ikun da ya dinka yi da tafiya akan iska, yana yin wafati ta ƙare. Kowane annabi. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama mu'jizarsa khalidatan ila yawmil qiyamati, gashi nan alqur'ani zuwa a tashi alqiyama yana nan. Sai ce wa hai sun tahau, a inda annaba wannan da manzanni suka tike, ihtada minhu bi bidayatin, shi kuma nan ne mafararsa, shi nan ne start point ɗinsa, inda kowannen su ya tike ya zo ending, to shi kuma daga nan zai fara. Fa'adaha, sai annabi ya zama, amma ya zama ne bi hukumin sabiqin, da hukuncin tun azal, wa inayatin, da kulawar Ubangiji. Me ya zama? Sai ya zama mata rufi'at, duk lokacin da aka daga rayatu gaya, wata tuta ta tikewa lil majadi ta girma, to a wannan lokacin fama ahadun, babu wani guda ɗaya ƙuddamuhu a gaban annabi ya taƙaddamu da yake shiga gabansa. Duk tutan mai matsayi tana bayansa. Ai liwa'u rasulillahi fil hashri kafiqu wa hal tahtahu illa an-nabiyuna war rusul, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Amin, amin ya Allah.